بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. ثم أخذ جريدة رطبة فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة. قالوا: يا رسول الله، لم فعلت هذا؟ قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. متفق عليه، ولفظه للبخاري. وقد روي بثلاثة ألفاظ: يستتر ويستنزه ويستبرئ، فالأولان متفق عليهما والأخير انفرد به البخاري.
Ta uku ita ce wannan hadisi yana nuna mana haɗarin annamimanci.
وعن عائشة رضي الله
Ka haɗa wani da wani, ka gama magana ta ƙare, kai ka manta, amma wallahi Allah bai manta ba. Yana nan a rubuce a cikin takardarka, haka za a buɗe a karanta, a turo mala'iku su ta jibganka. Kai ka riga ka yi illar da maganarka da kai ta riga ta gama tuntunin ta ci ta cinye, amma wallahi magana tana jiranka. Ka mai da hankali akan maganganun da kake faɗa ko kake yaɗawa a cikin al'umma. Idan za ka faɗi magana akan wani, ka faɗi alheri. Idan alherin bai zo maka ba, ko baka san wani alheri nasa ba, to ka yi shiru, kar ka faɗi sharrinsa, ko da ka sani ya fi maka alheri. Musamman kuma sharrin da idan ka faɗa zai jawo adawa da gaba tsakanin mutane. Shi yasa Allah wadaran duk mutumin da bai san cin abinci da siyasa ba sai ta hanyar haɗa wane da wane. Irin wannan sun fi kowa cancantar abin da ke cikin wannan hadisi. Za ka ga mutum wani babba ne a siyasa, ta yadda yana da niyyar alheri akan waɗansu ko akan wani wanda yana son sa tsakaninsa da Allah, amma wani shi ba zai iya cin abinci ba sai ya ɓata wane kafin shi ya ci nasa. Tir da hanyar cin abincin wanda sai ya je ya yi annamimanci akan wane, ya yi kaza a kanka, wane ba son ka yake yi ba, wane yana da kulle-kulle a kanka, kafin shi a ce abin da zai ci abinci da shi kenan a bashi saboda ya yi annamimanci. To wallahi ya jira abin da zai faru da shi a cikin kabari idan bai tuba ba. Haka kuma tsakanin masu sana'a, 'yan kasuwa a tsakaninsu, a riƙa ƙulla gaba tsakanin wane yana shirya ma wani sharri a kanka, wane ma wasu haya kila zai sa a zo a kama ka hari, wane abu kaza. Irin waɗannan baƙaƙen maganganu, ballantana kuma a tsakanin 'yan uwa, wa da ƙane, uba da ɗa, mata da miji, duk irin waɗannan maganganu mu riƙa mai da hankali. Duk lokacin da zaka faɗi wani abu akan wani, ka riƙa lura da wannan hadisi. Allah ba zai tambaye ka ba idan ka ji abu akan wani, me yasa baka faɗa ba ma wani, ko da gaskiya ne fa. Amma ko da gaskiyar ka faɗa, sai Allah ya tambaye ka me yasa ka faɗa. Idan kuma ta kai ga annabimanci, ba tambayar ka kawai za a yi ba, tun kafin ranar tambayar aje ranar kiyama, Allah zai aiko mala'iku su yi maka taɓa kalashi. A cikin kabari za a zo a yi ta jibgan mutum kawai akan kalma ɗaya ko kalma biyu da ya faɗa shi ya manta. Mu kiyaye harshen mu jama'a. Wannan annamimanci ɗin, Ibnul Mulakkin ya ce bai taƙaita akan harshe ba fa. Ya ce ana iya yin annamimanci da zai cancanci a maka irin wannan, ko a rubuce ko a magance. Ya ce kai, ko da da ishara ne da hannunka, ka nuna alama ka haka, gashi nan, saboda wane su riƙa gani suna jin haushin wane, ko suna zan maka alama akan wane, in an zo daidai ka gane wane baya son ka, baya yin ka. Shi yasa ya ce duk ya haɗa. To wannan fa irin zamanin da kenan, wanda ta yiwu iya mutanen da ka ga musu bai wuce 10 ba. Ya zama annabimancin da aka yi wa mutum azaba a kabari. A halin yanzu mutum zai ɗauki wayarsa ya rubuta wata magana da bata wuce layi biyu uku ba, Ya ɓata wani ko ya ɓata wasu, ya sa mutum 100, mutum 1000, dubbai su gani, ya ɓata tsakanin waɗansu mutane, ko malam wane da malam wane, ko malam wane da ɗalibai su wane, ko 'yan siyasa su wane da mabiyan su wane, sai ya ɓata tsakaninsu. Yawan mutanen da ka ɓata a cikin al'umma sakamakon annamimancin ka, yawan yadda za a jibge ka a cikin kabari. Kuma ina muku rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, wannan labarin ba tatsuniya ba ne, don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya tatsuniya. Gaskiya ne cewa a zamaninsa an yi azaba wa waɗansu a cikin kabari, kuma yana nan yana gani ana yi, bai iya hanawa ba, ballantana a wannan zamanin da babu shi. Ka dubi nisa tsakaninka da zamaninsa, tun zamanin albarka, albarka tana sabuwa fil ake azaba wa mutane akan annamimanci. Yanzu ina albarkar take? In kana annamimanci ta ina zaka sha? Sun yi sa'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo ta wurin su, ya gano ana musu, ya kafa tankar dabino an rage musu. Kai yanzu wa zai kafa a rage maka? Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai roƙa a daina ba, don ba irin wanda za a daina ba ne. Shi da ya don a rage musu ne kafin abun ya bushe, sai a yi me? Sai a koma ruwa. Mu mai da hankali da annamimanci, ina maimaitawa kullum a cikin rayuwarmu abin da zaka ji kenan. Mata wane da mijinta abin da ya raba tsakaninsu annamimanci, wane da ɗan uwansa abin da ya raba ba sa magana da juna annamimanci, wane da almajirinsa abin da ya raba tsakaninsu annamimanci, wane da wane aboki, wane da wane malamai, wane da wane 'yan siyasa abin da ya raba su, ya rikita su a cikin jam'iyya, ya rikita su akan wani alherin da za su yi, duk an koma sharri wa juna, an rabu da harkar abin da ya shafi talakawa ko almajirai, an koma magana ya za a yi in rama annamimancin wani ko wasu. Ba yanda za a yi Allah ya barka bayan bai bar waɗancan ba. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta gaba ita ce, manzan Allah sallallahu alaihi sallama yana da mu'ujizozi masu ban mamaki wanda suke nuna shi kadai Allah ya bashi su. Yanzu yana cikin tafiya kawai ya ce cikin kabarin nan ana azaba wa na cikin kabarin. Wannan in ba manzan Allah ba sallallahu wa yake da wannan mu'jiza? Saboda Allah Maɗaukakin sarki yana nuna masa ta hanyar wahayi. Shi da kansa ya ce na san abin da ba ku sani ba, kuma ina ganin abin da ba kwa gani. Shi yasa ya ce da ba don kar ku daina binne gawawwakinku ba, da na roƙi Allah ya sa kuma ku rinka jin abin da nake ji na hayaniyar mamata a cikin kaburbura. Ya ce amma in kuka ji wannan to ba wanda zai yarda a kai ɗan uwansa kabari a je a binne. To ko sunnar Allah kauniya ita ce summa amatahu fa aqbarahu, dole a kai ka kabari a binne. Ya ce to shi yasa ba zan roƙi Allah ba, kowa ya zauna shiru kar ya ji me ake ciki. Allah ya tsare. Ya tabbata a hadisi cewa dabbobi su suna jin azaban da ake wa na cikin kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato dabbobi suna ji. Kuma akwai ta latifa mai muhimmanci da Shekul Islam bin Taimiyya yake cewa ɗaya daga cikin waɗanda aka tabbatar da tajriba cewa ana musu azaba a kabari su ne Yahudu da Kiristoci da kuma Rawafid 'yan Shi'a. Bari sake maimaita wannan magana, kar ku ɗauka ta wasa ce. Ya ce ɗaya daga cikin waɗanda aka ga ta hanyar tajriba cewa ana musu azaba a kabari shine 'yan addinin Yahudu da 'yan addinin Kirista da su da 'yan addinin Shi'a Rafidawa. Ya ce ga dalili, ya ce lokacin yana Masar sai ya ga idan doki yana ciwon imsak, dawakai suna irin wannan ciwon da za su iya su daɗe ba su yi kashi ba, wanda yake sa ba zai taɓa yin kuzari ba, ballantana ya tafi da kai, ko ya sa ya ta faɗa da wanda ya ɗauka. Ya ce to idan aka ga doki yana irin wannan sai a ɗauke shi sai a kai shi makabarta, sai a kai shi makabartar Yahudu ko na Kirista ko inda aka binne 'yan Shi'a. Ya ce wallahi ana kai dokin idan ya fara jin hayaniyansu na yanda ake musu a kabari sai ya razana, dole kashi ya fito.
In aka kai shi kabarin Ahlus sunna sai ya shiru, sai ya kwanta. Amma ana kai shi kabarin irin waɗancan, ya ce wallahi tsabar hayaniya da tsoron abin da yake ji a cikin kabari sai sa ya fara zawo, duk abin da yake cikinsa sai ya fito. Allah ka tsare mu.